Ɗan Isa 24, barka da zuwa Ɗan Isa 24.
A kama kashi ko a ɓata igiya, in ji Shagirigirbau. Na kusa yin wuf da wani, ji jaruma Momee Gombe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 24. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararren ɗan wasan barkwancin na wanda aka fi sani da Shagirigirbau ko a ce Shanshan Bali ko a ce Shaka Tafi, ya ƙaryata wani labari da yake yawo a dandalin sada zumunta wato social media. Inda jaridu na social media, waɗansu irin jaridu wanda ba a san daga ina suke ba, suka rawaito cewa shahararren jarumin wato ɗan wasan barkwanci wanda aka fi sani da Shagirigirbau ko a ce Shanshan Bali ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake cewa wai an kama shi an kai shi har gidan yari a bisa zargin ya zagi gwamnatin Kano ko ko ya yi wani bidiyo da yake nuna cewa yana ƙalubalantar gwamnatin Kano. Shagirigirbau ɗin da ya shahara a irin wannan zance nasa na barkwanci wanda ana tambayarsa yana ba da dariya, wanda jama'a da dama suke ganin cewa shi Shagirigirbau ɗin kamar shaka tafi ne, wanda idan ba ku manta ba har Bila matar shugaban ƙasa wato Aisha Buhari ta gayyaci Shagirigirbau ɗin, wanda shi Shagirigirbau ɗin yake faɗa a bidiyonsa da yake yi. Inda Shagirigirbau ɗin yake cewa an gayyace shi Bila, wanda yake faɗa da bakinsa cewa matar shugaban ƙasa ta ce ka damu mijina, ya ce shi nema damu na yi. To irin wannan zantuttuka ne mutane suke ganin kamar cewa hakan za ta iya faruwa, wanda shi Shagirigirbau ɗin ya fito da shi da ɗan uwansa wanda suke wasan barkwanci wanda aka fi sani da ɗan ƙuda, wanda an ji muryar ɗan ƙudan, sannan shi ma Shagirigirbau ɗin ya kama sunan ɗan ƙuda akan cewar ɗan ƙuda yana masa bidiyo akan cewa wai da gaske ne an kama shi, yake cewa wannan zance ƙarya ne, shi babu mai haɗa shi faɗa da gwamnatin jihar Kano. Wanda a cikin bidiyon yake nuna ra'ayinsa na cewa yana tare da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, ma'ana Barau Jibrin. Barau Jibrin wanda aka fi mai lakabi da Maliya, inda Shagirigirbau ɗin har ya ƙara yin wani bidiyo na biyu kan cewa yana wa Barau Jibrin ɗin kirarin kan cewa su suna tare da Barau Jibrin, wanda waɗansu suke ganin cewa 'yan ɗaya tsagin ne wanda ba sa tafiyar Barau Jibrin suka kitsa wannan abu domin su ɓata sunan Shagirigirbau. A nata ɓangaren ita ma babbar jarumar wasan Hausa wadda aka fi sani da Momee Gombe ta fitar da wani rubutu da ta yi a shafinta na Instagram, take cewa ta kusa yin wuf da wani, ma'ana inda take nunawa idan an fuskanci jarumar kan cewa ta kusa yin aure da wanda ta sa hotonsa, wanda jama'a da dama suke tunanin cewa suna tunanin cewa za ta fitar da hotonta da Hamisu Breaker ne, wanda a shekarar baya idan ba ku manta ba an yi cece kuce tsakanin jarumar da wata rigima da ta taso da mijinta na da ma'ada ko Abdul Fasaha, wanda magana ta yake ta yawo akan cewa kamar Hamisu Breaker ne ya yi silar mutuwar aurenta, wanda mutane suka zuba ido a ganin cewa ko Hamisu Breaker ɗin yana son jaruman ne ganin yadda suke yin bidiyoyi tare. Amma kuma daga baya alaƙar ta juya ta fi ƙarfi ga jarumin da ta sa hotonsa wanda take cewa za ta yi wuf da shi, ma'ana KB International. KB International dai a wannan lokaci dai kamar ya ƙwace Momee Gombe saboda yanayin irin bidiyoyin da suke da irin kusanci da alaƙa da suke tare da ita jaruma Momee Gombe. Momee Gombe dai jaruma ce wadda a yanzu dai kusan ita ce take jan ragamar masana'antar Kannywood a fina-finai da ma waƙoƙi. Momee Gombe idan ba ku manta ba a yanzu tauraruwar ta take haskawa a wannan masana'anta ta Kannywood, wanda a yanzu duk kusan waɗansu 'yan mata na Kannywood suna bayan Momee Gombe ganin yadda take hawa manyan fina-finai na wannan masana'anta Kannywood. Wanda ce suke ganin kamar irin rawar da take yi da KB International, wanda shi ma a yanzu ba sama da shi a masu yin rawa irin ta 'yan Kannywood kenan. Wanda shi KB ɗin idan ba ku manta ba ya shahara a kan hawa irin waƙoƙin Hamisu Breaker da sauransu, da irin su Isa Ayagi da sauransu, wanda duk wanda ya waƙa in dai ta fita Abdul yana hawa kanta, ko kuma in ce KB yana hawa kanta ya gyara ta domin ya je ya samu location, yana da nuna kamar yana da kuɗi. Sannan kuma jarumar a yanzu dai kamar ta fi karkata ga kan KB International.
To idan yau kuka zo wannan dandali na Ɗan Isa 24, ko in sai tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.